Duk duniya babu wanda Allah ya fi so irin Annabi sallallahu alaihi wasallama. Haka duk duniya babu mu ma wanda muke so irin Annabi sallallahu alaihi wasallama, domin Allah ya halicce mu, ya halicci duniya saboda manzan Allah sallallahu alaihi wasallama. To haka ba za mu taɓa lamunta wani ya taɓa Annabi sallallahu alaihi wasallama ba mai shiru. Haka ina kira ga dukkanin wani matashi ko dukkanin wani musulmi, kar mu taɓa laminta akan a taɓa addininmu, akan Annabi sallallahu alaihi wasallama. Mun ba da ranmu fansa, mun ba da komai namu saboda manzan Allah sallallahu alaihi wasallama. Allahu anhu, Allah ya ƙara masa yadda, ba'da wafatin Nabi sallallahu alaihi wasallama, ya zo ya nemi izini wajen Sayyidina Abubakar akan ba zai iya zama a Madina ba, saboda yadda yake tuna manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, da yadda in ya zo wajen kiran sallah yana, in ya zo wajen ashhadu anna Muhammadan rasulullah, yana kuka, maƙogaransa yana riƙewa wajen baya iya faɗi. Sai na Abubakar ya ce, bayan ka tafi, wane ne zai dinga mana kiran sallah, ya Bilal? Aka dai ya nemi izini a wajen sai na Abubakar, ya tafi garin Sham, ya ɗauki iyalansa ya koma garin Sham. Bayan ya koma, wata rana yana bacci sai ya mafarki da manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, ya ce, ya Bilal, kwana biyu ka zo ka ziyarce mu ba, ka zo ka ziyarce mu ba, ya Bilal. Ya tashi daga bacci yana kuka. Matarsa ta tambaye shi ta ce, me ya faru, ya Bilal? Ya gaya mata ga abin da ya faru, ga abin da ya faru. Safiya ta ya ɗauko ya taso ya taho Madina. Daga shigowarsa Madina, a da daga an nemi izini a wajensa, mutane an nemi izini da yawa a wajensa akan ya yi azan, ya yi kiran sallah, amma yana kasawa saboda ba zai iya ba. Bayan ya zo, bai wuce ko ina ba sai ya tafi kabarin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya ziyarce shi. Daga zuwansa yana zaune sai ga Sayyidina Hassan da Sayyidina Hussein suka zo, ya sumbace su. Bayan ya sumbace su, suka zauna a kusa da shi, suka ce, muna neman wata alfarma a wajenka, saboda yadda yake ƙaunarsu. Sai ya ce, me kuke buƙata? Ku faɗa ko menene zan muku yanzu. Suka ce, abin da muke buƙata ba abin da muke so irin kai mana kiran sallah kamar yadda kake wa kakanmu kiran sallah. Take Sayyidina Bilal ya tashi ya hau sama ya fara kiran sallah, ya fara da Allahu akbar, Allahu akbar. Yayin da ya zo ashhadu anna Muhammadan rasulullah, sai mutanen garin Madina suka dinga fitowa, suka dinga fitowa, aka cika ana kuka, ya kasa karasawa. Haka ya sauko daga wannan mumbari kiran sallah, ranar da kukan da ba a taɓa yinsa ba kamar ranar da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya koma ga Allah. Ranar haka garin Madina aka yi ta kuka. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Babu wani abu a duniya mafi kaskanci irin kuɗi, domin wanda ya ce Allah uku ma Allah ya bashi su. Ka abubuwa guda uku wanda sai maɗaukaki duniya da lahira Allah yake ba wa su shine: na farko, san Allah, san manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, tausayi, jin kai, karamci. Duk wanda Allah ya bawa wannan shine maɗaukaki fi duniya wal akhirah, shine maɗaukaki duniya da lahira. Wa kafa billahi wakila.